Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Assalamu alaikum masu kallon tashar Unity TV, tare da sake yi muku lale marhabin a daidai irin wannan lokaci da muka saba kawo muku labaran duniya. Da farko a cikin muhimman kanin labaran namu na yau. Shugaba Buhari ya jaddada cewa zai bar Najeriya fiye da yadda ya same ta. 'Yan bindiga sun sace kwamishina a jihar Bayelsa. Satar kaza ta janyo ma wani burkila ɗaurin shekara 1 a nan jihar Filato. A labarin ƙetare kuwa, hayaƙin aman wutar dutse na Tonga ya yi tafiyar kilomita 55 zuwa sararin samaniya. Sai kuma a fagen tamola, inda za mu labarta muku cewa matasa sun dira gidan ɗan ƙwallon da ya zubar da fenariti a wasan Sierra Leone da Gini a gasar AFCON. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkun su wadda ni Suleiman Hassan zan karanto muku a yau. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tabbatar wa 'yan Najeriya cewa gwamnatinsa tana da ƙudurin ganin ta tabbatar da mulkin ƙasar nan ko kuma ta bar mulkin ƙasar nan fiye da yadda ya karɓi mulkinta. Shugaban ƙasan ya kuma buƙaci 'yan ƙasa da su yi wa gwamnatinsa adalci akan irin abubuwan da ta cimma zuwa yanzu, musamman ma alƙawuran da ta yi kafin zaɓen shekarar 2015. Shugaba Buhari ya yi waɗannan kalamai ne a lokacin da ya kai ziyara fadar sarkin jama'a Alhaji Muhammadu Isa na biyu a Kafancan, yayin da ya je jihar Kaduna ziyarar kwana 2 domin ƙaddamar da wasu ayyuka da gwamnatin jihar ta yi. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari a har ila yau ya jinjina wa 'yan sandan jihar Kano game da gano wadda ake zargi da kashe Hanifa Abubakar 'yar shekaru 5 tare da miƙa ta'aziyarsa ga iyayenta. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawun shugaban ƙasa ya fitar a ranar Juma'a ta rawaito shugaba Buhari yana cewa yana fatan hakan zai sa 'yan sanda ko kuma 'yan ƙasa su ƙara amincewa da ayyukan jami'an tsaro. Shugaba Buhari ya ce iyaye da kuma 'yan Najeriya da suka dinga bin sawun halin da Hanifa ta shiga sun yi ta fatan za a ceto ta a raye. Yana mai cewa aikin da jami'an tsaro suka gudanar da ya kai ga gano gawarta abin a yaba ne. Abu ne da ya kamata 'yan ƙasa wato mutane su ƙara yarda da mahukunta, in ji sanarwar da Garba Shehun ya fitar. A ranar Alhamis ne dai aka gano gawar Hanifa bayan wani malamin makarantar siyasa ce ta a watan Disamba, sannan ya kashe ta tare da binne ta wato a ɗaya daga cikin gine-gine a makarantar. Tuni dai mutumin ya amsa laifinsa a hannun 'yan sanda, sannan kuma gwamnatin jihar Kano ta rufe makarantar. 'Yan bindiga sun sace kwamishinan kasuwanci na jihar Bayelsa Federal Otokito. Rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa ta tabbatar da faruwar lamarin cikin wata sanarwa da mai magana da wato tana mai cewa an sace kwamishinan ne a daren Alhamis a yankin Otiopoti na ƙaramar hukumar Ogbia ta jihar. Kakakin 'yan sanda Asimi Butswat ya ce 'yan bindigar sun kutsa gidan Oto wato Otokito ne da misalin ƙarfe 11 na dare, inda daga bisani suka yi awon gaba da shi a cikin wani jirgin ruwa zuwa wani wajen da ba a sani ba. Ya ƙara da cewa 'yan sanda sun ƙaddamar da bincike don gano waɗanda ake zargi da aikata wato aika-aikar. Mutane aƙalla 11 ne suka mutu sakamakon zazzaɓin lasa a Najeriya cikin wannan shekara ta 2022, kamar yadda hukumar NCDC mai yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa a Najeriya ta bayyana. Hukumar NCDC ta faɗi hakan ne cikin wani rahoto da ta fitar kan cutar daga ranar 10 zuwa 16 ga watan Janairun shekarar nan ta 2022. Jimilla daga makon farko zuwa na biyun shekarar nan ta 2022 an samu rahoton mutuwar mutane 11, wato kashi 11.5 kenan cikin 100, wadda an samu raguwa idan aka kwatanta da irin lokacin nan a shekarar da ta gabata, inda aka samu kashi 17.4 a cewar rahoton. To daga batun kiwon lafiya za mu kuma sake komawa batun da ya shafi tsaro.
Mayakan Boko Haram sun sake garkuwa da 'yan mata a sabon hari da suka kai wani yankin ƙaramar hukumar Chibok da ke jihar Borno. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan ta'addan sun farmaki garin ne a ranar Alhamis, inda suka buɗe wuta 'yar mai kan uwa da wabi. Mutane da dama suka tsere zuwa cikin jeji da kuma ƙauyukan da suke zagayen garin, yayin da 'yan ta'addan suka kai hari ƙauyen Ɓemi da ke kusa da Chibok. 'Yan ta'addan sun ƙone gidaje aƙalla 20 yayin harin, ciki har da cocin EYN. Wani mazaunin ƙauyen da abin ya faru, Bitrus Yohana, ya ce manufar 'yan ta'addan na kan shugaban 'yan bijilante ne saboda sun matsa wa Boko Haram a yankin. Yohana ya ce ranar Alhamis ta zama ta ɓacin rai a ƙauyen Ɓemi, inda 'yan ta'addan suka zo da adadi mai yawa, suka fara ruwan alburusai, suka kuma wato kama kwamandan 'yan bijilante suka yi mashi yankan rago. Ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar bijilantin da aka wato Ba'ana Musa, wadda yana ɗaya daga cikin waɗanda suka fafata da 'yan ta'addan, ya ce takwas daga cikin waɗanda suka sace sun kuɓuta, amma sun shiga matsananciyar damuwa kan ɓatan 'yan mata, domin mafi ƙaranci sun sace 'yan mata 17. Garin Chibok dai ya karaɗe duniya ne a shekarar 2014, lokacin da mayaƙan Boko Haram suka kai hari makarantar sakandaren mata da ke garin, suka sace ɗalibai 276. To sai kuma a fannin shari'a, inda wata kotun majistare da ke unguwar Kasuwan Nama a nan Jos, babban birnin jihar Filato, ta yi wa wani burkila hukuncin ɗaurin shekara 1 a gidan maza saboda samun shi da laifin satar kaza. Alƙalin kotun Daniel Damulak ya zartar wa burkilan David Akubu mai shekaru 17 hukuncin ne bayan amsa laifinsa, amma kuma ya bashi zaɓin biyan taron naira 10,000. Haka kuma ya umarci mai laifin da ya biya wato naira 5,000 ga mai kazar Madam Esther Dazam da ke zaune a unguwar Farar Gada, wadda ta kai shi ƙara, sannan ya guji aikata laifuka. Tun da farko dai mai gabatar da ƙara Mr. Ibrahim Gokwat ya shaida wa kotun cewa wadda aka gurfanar ɗin ya saci kazar matar ne ya kuma dafa, wato ya cinye ta tare da abokinsa. To a labarin ƙetare kuwa, alamu sun nuna irin ƙarfin aman wutar da dutse, wato aman wutar dutse da ya faru ranar Asabar a yankin Tonga, inda hayaƙin wutar ya yi tafiya mai tsawon gaske zuwa sararin samaniya. Bincike da masana kimiyyar Birtaniya suka yi ya nuna cewa hayaƙin ya yi tafiyar kilomita 55 daga sararin samaniyar duniya zuwa sama. Dr. Simon Prod na Royal Space ya ce wannan nisa ne da ba a taɓa ganin irinsa ba na aman wuta, wato na aman wutar dutse. Kafin wannan dai aman wuta mafi tsawo shine na Mount Pinatubo a shekarar 1991, wadda aka kiyasta cewa ya kai nisan kilomita 40 zuwa sama. Sai dai Dr. Prod ya ce kayan aiki na zamanin nan ne za su bayar da alƙaluma mafi sahihanci. Guguwar tsunami dai ta ɗaiɗaita tsibirin da ke yankin Pacific a ƙarshen makon da ya gabata, inda ta kashe mutane aƙalla uku, ciki har da wani ɗan Birtaniya. To a fagen wasanni kuwa, jami'an 'yan sanda sun hana fusatattun masoya ƙona gidan ɗan ƙwallon Sierra Leone Kei Kamara a birnin Freetown bayan zubar da fenariti da ya sabbaba fitarsu daga gasar AFCON 2021. A daren Alhamis ne dai Sierra Leone ta sha kashi a hannun Equatorial Guinea da ci 1 mai ban haushi a wasanta na ƙarshe. Ana ƙasa da minti 10 a tashi wasa ne dai Sierra Leone ta samu fenariti bayan ɗan wasa Isa Kalon ya kifar da Garnet cikin akwati na 18. Kamara ya haye kan ƙwallon domin buga fenaritin, amma bai wato mai tsaron gida na Equatorial Guinea Jesus Owono ya buge ta. Da ya samu nasarar jefa ƙwallon a raga dai da Sierra Leone ta haye zagaye na biyu, matsayin ɗaya daga cikin ƙasashen da suka zo na uku amma suka fi ƙoƙari. Sakamakon haka an tattaro cewa matasan sun taru a gidan Kei Kamara domin yi masa ɓarna, amma jami'an tsaro suka hana su. Equatorial Guinea dai a yanzu ta haye tare da ƙasar Cote d'Ivoire. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo mu ƙarshen labaran da muka yi muku tanadi a daidai wannan lokaci. Sai dai kamar yadda muka saba tunatar da ku kafin mu yi sallama, za a iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta kafafenmu na sada zumunta da suka haɗa da Facebook, wato Facebook, Instagram, YouTube da sauransu duk a Unity TV.
To yanzu a madadin kowa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace labaran, sai kuma injiniyoyin da ke tabbatar da labaran na zuwa kan kwalbar talabijin ɗinku da wayoyinku, wato Shamsuddin Kabir Albashir da abokin aikin shi Habibu Tijjani Shehu. Ni Suleiman Hassan da na karanto muku labaran nake mana fatan alkhairi, huta lafiya.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.